Sannan mutanen da suke yawan wasanni da kuma waɗanda suke watan suna irin aiki na ƙarfi, to ana so su yi amfani da naman rago.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
To alhamdulillahi, a wannan shiri mai albarka da a wancan makonni mun yi magana akan abin da ya shafi ƙwai da kuma amfaninsu ga jikin rayuwar ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya yi baiwarsa ga bayi, wadda baiwar ya zuba ta ba ta ƙididdiguwa. Daga cikin baiwar da Allah ya halitta domin bayi su yi amfana da ita su hau, sannan kuma su ci nama, kuma ta ɗaukan musu kaya, akwai raƙumi a ciki. Daga cikin dabbobi wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi baiwa ga ɗan adam, wanda kuma a ci namansu, a sha nonansu, akwai sanuwa a ciki kuma ta yi huɗa wanda za a yi noma. Wannan duka ni'ima ce ta Ubangiji kuma baiwa ce. Allah ya ce ya halitta muku dabbobi, wal an'amu khalaqaha lakum, wadda za ku iya samun kare kanku da ita akwai dawakai, wanda su ba naman su ake ci ba, akan yi kwalliya, wal kaila wal bigala litarkabuha wa zina. Sannan wa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah madaukin sarki ya ni'imta mu da dabbobi kuma ya kira su dabbobin ni'ima. Har akwai wata sura da Allah ya saukar da ita akan dabbobin ni'ima, suratu An'am. Godiya ga Allah wanda ya ni'imta mu da baiwa, ya ba mu dabbobi don mu yi alfahari da su, ya ba mu dabbobi don mu ɗora kaya, mu kuma yi doguwar tafiya da su, sannan mu ci namansu, sannan kuma wasu mu sha nonansu. Sannan dabbobi akwai waɗanda sukan yi kashi, wannan kashin yakan zamo kuma abin taimaka ma shuka wanda zai sa shukar ta yi kyau. Duka wannan ni'ima ce ta Ubangiji. Godiya ga Allah wanda ya albarkace mu da abin da zai taimaki rayuwarmu. Akwai proteinat. Proteinat yana ɗaya daga cikin abubuwa masu mahimmanci waɗanda ake buƙatar jikin ɗan adam ya kasance tare da su, kuma ana buƙatar proteinat ya kasance shi ne abincin mutum na yau da gobe. Buƙatar proteinat a cikinsa ya tattara wani abubuwa masu tsananin ɗaukaka waɗanda ke ɗauke da majina kuma sukan ɗauke da shuga, shine ahmadi al'amni, wanda kuma su ake buƙata domin su gina wasu sinadarai a cikin jikin ɗan adam. Sannan kuma sukan taimaka mai da wani yanayin zafi da kuma nishaɗi a cikin jikinsa. Muna so mu yi magana ne akan mahimmancin nama ga jikin ɗan adam da kuma amfanin nama da kuma yadda nama ya karkasu. Kamar yadda muka yi bayanin ƙwai da mahimmancin ƙwai, to yau za mu yi bayani akan shi naman da kuma mahimmancinsa. Akwai hadisi ingantacce wanda aka ruwaito daga matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Nana Aisha, inda kuma hadisin ya fara da cewa fifikon Nana Aisha akan sauran mata, watan kamar a ce wani abinci ne lafiyayye wanda aka shirya shi, wanda kuma babu abincin da ya kai shi a cikin shiryawa, akan sauran abinci. Ina nufin idan aka ce sarid, ana nufin abincin da ya shafi tsakin alkama da kuma sauran kayan ciki wanda aka shirya, ko kuma mu ce waina wadda take an gyara ta kuma an haɗa ta da nama. To sai aka ce fifikon Nana Aisha akan sauran mata kamar waina ce a haɗa ta da nama. To nau'in nama da fa'idodinsa a jere shi za mu yi magana. Farko za mu fara magana da nau'in nama irin na tunkiya. Idan muka ce tunkiya, sai mu ce rago, wanda ko alayya ana maganar watan rago ne kafin raƙumi ko kuma kafin sanuwa. To haka nan a nama za mu yi bayani, naman da ya yi amfani ga jikin ɗan adam shine naman tunkiya ko kuma in ce naman rago, saboda shine mai saurin narkewa lokacin da mutum ya ci shi. Sannan yakan taimaka ma mutanen da ke fama da ciwon watan hanji, musamman hanjin da yake mai rauni. Mutumin da irin ya samu rama, bai samun kuzari, ya tashi daga rashin lafiya, ana buƙatar a samu masa naman ƙaramar dabba, ita ce tunkiya ko kuma naman rago. Rago yana ɗauke da nama mai ba da proteinat a cikin jikin ɗan adam. Sannan mutanen da suke yawan wasanni da kuma waɗanda suke watan suna irin aiki na ƙarfi, to ana so su yi amfani da naman rago. Shine malam yake cewa wali man yumarisu riyadati shadida wal a'malu shaqa yusfi laun wa yuqawwi dhakira, cewa waɗanda suke wasanni, wasannin ƙwallo da wasu wasanni dai, da kuma masu aikin gini da masu aikin faskare da masu aikin haƙar ramuka, idan son samu ne su yi amfani da naman rago don yana gyara musu launin fatar jikinsu, sannan kuma yana ƙarfafa musu tunani. Misali, mutanen da ba su iya kiyaye wasu abubuwa, tunaninsu yakan barkace, to su yi amfani da naman rago ko naman tunkiya, domin a cikinsa yunabbakul makhu wa ya ƙawi a asab. Wa kana ahabbu sha ila rasul sallallahu alaihi wasallama muqaddamaha wa kullu ma ala minhu, wa kana afdalu at-ta'am li sayyidina rasulullah wa sahabati al-kiram, wa kana sallallahu alaihi wasallama yuhibbu adh-dhira' wa yanhashu, يعني يأكله بلا سكينة. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗi, yana son naman ƙaramar dabba, domin a cikin naman ƙaramar dabba yakan gina ɓargo, ma'ana abin nan makku shine kwanyar kai, domin kwanyar kai a cikinta ne ake samun ƙarfin gaɓoɓi. Sannan naman dabba ƙarama yana ƙarfafa watan ɓargo na jikin ɗan adam. Sannan daga cikin naman annabi yakan so akuya, sannan kuma yakan so wajen kafaɗa ta akuya. Sannan bayansa duk abin da ya kai sama, a waza ne, kafaɗa ne, wajen ƙafa ne, annabi yana so a gasa masa wannan nama na akuya. Kuma mafi yawan abincin shugabanmu annabi Muhammad yakan yi amfani da naman akuya ko naman rago. Su ma sahabban manzo Allah sukan ci naman akuya ko su ci naman rago. Kuma daga cikin naman, a cikin naman ma annabi yakan so wajen zira'i, saboda yakan tizge shi.
Domin Aisha ta ba da labari annabi yakan so ya tizgi nama bayan an gasa, ya kama da kansa ya sa haƙorinsa ya tizga, har ma da yawa akwai wani babi na maganar al'ada cewa da yake Yahudawa idan matansu na al'ada ba sa cin abincinsu. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana cin naman ƙaramar dabba, to sai ya ci inda ya ci, to sai Aisha ta ɗora bakinta ta ci, ko kuma in Aisha ta ci, na Aisha, to nan inda ta ɗora bakinta nan shi ma zai yage wannan tsokar da ke manne a kan zira'in akuya ko kuma zira'in rago. Wannan ya nuna maka annabi soyayyarsa da matansa, komi yana ci tare da su, saɓanin mu yanda muke yi, mutum abincinsa daban na matarsa daban. To annabi yakan ci. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son ya tizgi naman rago ko kuma naman akuya da bakinsa maimakon ya sa wuƙa ya yanka. Wannan shine ɗabi'a ta manzon Allah game da abin da ya shafi naman rago ko kuma naman akuya, kamar yadda muka faɗi. To sai kuma nama na biyu shine naman akuya, musamman ƙaramar akuya wanda yake yana da kyawu ga tsokarsa, babu ƙarfi, sannan kuma gashi mai saurin narkewa idan an ci shi. Sannan nama akuya yana ƙarfafa gaɓoɓi, sannan yana yaye busasshiyar majina. Ma'ana mutumin da ke cin naman akuya, to jikinsa irin ya yi baraɗa-baraɗa ko kuma ya yi tamuƙe-tamuƙe ko ya yi santsi ko ya garje, wanda ga baki ɗaya babu laushi a jikinsa, to in yana yawaita cin naman akuya, to guminsa zai dingi bulbulowa wanda fatarsa za ta yi kyau. Sannan nama akuya yana ƙarfafa hanji wanda yake watan wanda in ka ci abinci sai ka ji ga baki ɗaya maka baƙe-baƙe. To nama akuya yana gyara wannan hanjin wanda zai iya karɓar ko da ka ci abinci ka ji abincin ya tafi ya narke ba tare da ya tsaya maka ba. Sannan nama akuya yana ba jiki abinci, sannan yana ƙarfafa jikin, sannan kuma yana ƙarfafa watan ƙasusuwan jikin ɗan adam. So akuya, kamar yadda muka faɗi, da ita da tunkiya suna ba da abubuwa kusan guda biyu a kuma lokaci ɗaya wanda kuma ɗan adam zai amfani da shi. Mutum yakan iya shan nonon tunkiya domin idan mutum ya tashi daga ciwo ana so a yi mai amfani da nonon tunkiya, kuma ana tatso mai yana sha. To haka idan yaro ya tashi bai shan nonon uwarsa saboda wasu dalilai, ko uwar nononta yana kasuwa kashi uku, yana tsinkewa, ko yana yin kauri, ko yana yin abin nan ƙarni sosai, wanda yaro in ya sha ya ta rashin lafiya. To in ana so a musanya wannan nonon sai a samu akuya wadda bata daɗe da haihuwa ba, ana tatsa madararta ana ba yaron, to shi ma yaron lokaci ɗaya sai ya samu ƙasusuwa masu kyau wanda kuma ba zai yankwashe ba. So kun ga, ga nama na tunkiya ga kuma nama na akuya, wanda dukkansu suna taimakon watan ƙashin ɗan adam da kuma ɓargon jikinsa da kuma gyara mai fata. Wancan kenan. Sai nama na uku shine naman sanuwa. Naman sanuwa yana da nauyi kafin ya narke, kuma yana taimaka ma mutane waɗanda ke aikin ƙarfi, irin masu ɗaukar kaya da manoma, dukkansu ana buƙatar su yi amfani da naman sanuwa saboda su idan suka je aiki zai ɗan daɗe kafin ya narke, kuma zai ba su ƙarfi wanda ake buƙata. Sannan naman sanuwa yakan taimaki jiki, yakan kuma ƙarfafa jiki tsawon yini idan aka ci shi, saɓanin nama akuya da na rago. Shi naman shanuwa zai daɗe idan ka ci shi, don haka za ka ga in ka ci shi za ka yawaita shan ruwa, saɓanin na akuya ko na rago Wanda in ka sha ma ruwan ɗan ƙaramin lokaci ne za ka dakata. Amma naman sanuwa idan ka ci shi za ka daɗe a cikin wannan yini kana amfani da shi, wanda kuma kana shan ruwa, kuma zai taimaka maka sosai, zai baka ɗaƙa, watan zafi da ake buƙata ga jikin ɗan adam, to shi yana ɗauke da shi. Sannan kuma zai baka nishaɗi wanda ake buƙata don ka ci gaba da aiki ba tare da ka samu kasala ba. Saɓanin dai shi naman rago, don shi yakan ɗan kashe maka jiki don yana saurin gina ɓargo, shi yasa yake ɗan kashe jiki, kuma yana saurin ba da jini, shi yasa yake saurin kashe jiki. Saɓanin naman sanuwa, shi bai kashe jiki, domin sai ya daɗe kafin ya ba da ɓargo, kuma sai ya daɗe kafin ya ba da jini. Sannan kuma yujaddidu dam wa yu'alijul anemiya, shi naman sanuwa yana sabunta jini, sannan kuma yana kwashe lalatacciyar majina wadda take ƙarƙashin shugan jikin ɗan adam. Saboda haka naman sanuwa yana taimako sosai. Kuma kamar yadda muka faɗi, akwai bambanci da naman sanuwa. Sannan in muka ɗauko amfani ga abin da ya shafi kwanyar da ke ciki bayan an yanka kan da ke ciki na sanuwa, yana da nashi tasiri, wanda ƙasashen da suka ci gaba sukan cire kwanyar su busar da ita bayan sun soya ta, kuma sukan barbaɗa ta a cikin miya wadda akwai abin da take badawa. Mutumin da majinar shi ta bushe, in yana amfani da kwanyar kai, to za ta taimaka masa, musamman a samu ita dabbar ta zamo mai ƙoshin lafiya, wadda kuma ba wani cuta ta kashe ta ba, to kwanyarta tana taimakawa sosai ga samun majina. To haka yara ƙanana waɗanda ba sa ƙiba, idan har aka samu kwanyar ana dafa musu, su ma suna amfani da ita, to za ta taimaka musu sosai bisa ga wannan kwanyar. Amma kwanyar da ke ba da tunani mai kyau ita ce kwanyar akuya, bayan an cire kan, matuƙar akuyar ba cuta ta kashe ta ba, to kwanyar tana taimakawa ta gyara kuma tunanin ɗan adam ya zamo tunani mai kyau. To sanuwa, kamar yadda muka faɗi, tana da abubuwan amfani sosai, hatta da fatarta akan gyara ta kuma ana dafawa, wadda ita ma takan taimaka ga mutumin da aka yi mai kashe da na kai ya ci nama, to yana iya amfani da fatar watan sanuwa ya amfani da ita. Sai dai idan mutum yana da saurin ƙarfinsa, to ba a cika son ya yi amfani da fatar watan ƙirgi na sanuwa ba, domin yakan kawo matsala ga abin da ya shafi majinar da ke tsakanin gwiwa. Amma mutumin da ke da ƙarfinsa, amma mutumin da ya kwana biyu, ana iya dafa masa ita ya yi amfani da ita. Shi kansa mai ƙarfi, ma'ana matashi, ba a so ne ya zamo kullum abincinsa ganda, domin shi yana buƙatar ginuwar ɓargo da kuma ginuwar ƙashi, domin ƙashi bai ginuwa sai an samu ɓargo, hakanan ɓargo bai ginuwa sai an samu jini mai kyau, hakanan jini bai ginuwa sai an samu majina mai kyau, hakanan majina ba ta ginuwa sai an samu shuga a tattare da ita. To hakanan shuga bai samuwa dole sai an samu tsabtataccen ruwa, kuma ruwan nan shi zai taimaka ya ba da wani gishiri da ake buƙata, wanda zai taimaka ma majinat, ya kuma taimaka ma shugan, ya kuma taimaka ma jini, har ya zo ya taimaki ɓargo, har ya taimaka ma ƙashi. Su duka waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci wanda dole ne a kula da su, kuma suna da fa'ida su. Kuma kamar yadda muka ce, ita sanuwa takan ba da nono, takan ba da madara, wanda kuma takan taimaka ma ɗan adam, musamman mutunan da yake da raunin ɓargo, ana so ya yawaita amfani da madara, musamman lokacin da aka tatso ta da zafinta, ya yi amfani da ita kuma yana sha. Alal haƙiƙa, amfanin madara ga babba, musamman madarar sanuwa, ta fi amfani Bisa ga madarar akuya, ita ko madarar akuya ta fi taimakon yaro ƙarami wanda yake jinjiri, ta fi ba shi taimako fiye da babba shi kuma. So wannan naman kenan na sanuwa. Sai kuma abin da ya shafi naman raƙumi, wanda Allah ya kira ta watan rikaf, ya kuma kira ta badana, sannan ya kira ta jamal. Duka raƙumi shi ke da wannan sunan naki, wanda kuma walbuduna ja'alnaha lakum, Allah ya ce raƙuma mun sanya ta ta zama muku aya, kuma wanda Allah ya saukar da cikin suratul mulku yake cewa ku duba cikin halittar raƙumi. To raƙumi yana ɗauke da fa'idodi da dama: namansa, fatarsa, ƙirjinsa, kashinsa, nononsa, duk gabaki ɗaya raƙumi ya tattara fa'ida mai yawa. Nonon raƙumi ya bambanta da sauran nono wanda duk muka faɗa. Hakanan raƙumi yana ɗaya daga halitta wadda Allah ya ce a dube ta, shi ne kaɗai zai iya ɗiba watanni bai sha ruwa ba kuma shi rayu. Sannan kuma shi ne wanda ake loda masa kaya ya doguwar tafiya ba tare da jin tsoro ba. Sannan kuma saboda Allah ya hore ta, hata da yaro ƙarami in aka ba shi igiya ba an ɗaura mara raƙumi zai iya jan raƙumi. So raƙumi yana da abubuwa da dama waɗanda hatta da dabbobi su kansu sukan kallaci raƙumi kuma su yi mamakin halitta irin wadda aka yi masa. To naman raƙumi ladhizu ta'am jayyid wa sari'un fil hadam, yuqawwi al-ma'ida wal kabida wa yuqawwi al-'idama wa yu'aliju linaha wa yusa'idu fi taqwiyati al-a'sab wa yanshidu adh-dhahan, kama annahu yazidu min quwwati al-jinsiyya. Watan naman raƙumi yana da daɗi ga ɗanɗano, musamman in ya samu dahuwa mai kyau. Waɗanda suka ƙware ga dafa naman raƙumi sukan yi amfani da rama, ko kuma in ce da sure, ko kuma in ce yakuwa. Sukan sanya a dafa shi ya dahu sosai. Idan aka dafa shi ya dahu sosai, yana da daɗi sosai. Sannan shi ma yana da saurin narkewa. Sannan kuma duk da gashi kai zaka gan shi da ƙarfi, amma idan aka ci shi yana saurin narkewa a cikin ciki. Sannan yana ƙarfafa wata hanji waɗanda suka samu sassauci. Sannan kuma yana taimaka ma hanta. Shi naman raƙumi yakan taimaka ma hanta, sannan yana ƙarfafa ƙashi, sannan kuma ƙashin da bai da ƙarfi to yakan taimaka har ta samu ƙarfi. Sannan kuma yakan taimaka wajen ƙarfafa ɓargo, sannan yakan sanya nishaɗi a cikin ƙwaƙwalwa da tunani. Sannan kuma yana ƙara ƙarfin watan mazakuta, ma'ana namiji idan yana amfani da naman raƙumi to yakan samu kuzari tsakaninsa da iyalansa. So naman raƙumi yana da muhimmanci, yana da tasiri sosai, musamman zuciyar raƙumi. Idan mutum ya samu zuciyar raƙumi, akwai cururruka guda uku waɗanda in yana amfani watan da zuciyar raƙumi zai yi wahala ya samu wannan ciwon. Na farko, watan ƙishirwa, zai samu wahala ya samu ciwon ƙishirwa. Sannan kuma idanunsa watan za su daɗe bai samu matsala akan ido ba, ko ya samu matsalar ido. Sannan na biyu, watan ba zai samu cutar hanta ba. So naman raƙumi watan yana da ƙima, yana da muhimmanci, musamman zuciyar raƙumi. Idan mutum ya same ta, to alal haƙiƙa yana amfani da ita, idanunsa ko da yana ganin dishi-dishi zai samu sauƙi da dama a cikin wannan zuciyar. Kuma zuciyar raƙumi tana ɗauke da abubuwa sosai masu tasiri wanda suke taimakon watan mutumin da ke da larura kamar yadda muka faɗi guda uku: larurar ƙishirwa, sannan kuma tunanin faɗawa ga cuta ta hanta, ko kuma samun rauni ga idanunsa. Matuƙar yana amfani da naman raƙumi zai samu abubuwa masu muhimmanci.
Sannan kamar can bayan da muka faɗi, raƙumi nononsa yana da tasiri, musamman idan aka samu wanda ya haihu bai wuce kwana 40 ba da haihuwa, to akan yi amfani da nononsa don a samu warakar cururruka da dama. Sannan mutumin da ke fama da ciwon watan tarin TB da kuma lala, to shi ma akan yi amfani a samo masa fitsarin raƙumi, shi ma yana ɗan amfani da shi jefi-jefi, ba koyaushe ba. Sannan kuma fitsarin nonon raƙumi yana da lokacin da ake so a yi amfani da shi. In ya ɗebi kwanaki da dama, to ana so a sake dafa shi a kan tukunya, a kuma samu wani dutse na marmara a sanya ciki lokacin da za a dafa, domin ya dawo mai da tasirinsa da ƙarfinsa. Ba a aje shi ba, watakila in aka aje wasu abubuwa suna iya faruwa a ciki wanda zai iya kuma haifar da wasu abubuwa. So alal haƙiƙa maganan naman dabbobi mun taɓa kaɗan daga cikin naman da yake mai mahimmanci, ba mu kai ga naman abin nan ba, naman shine arnabu, ma'ana ina nufin naman zomo ba mu taɓa shi ba, sannan ba mu taɓa naman tsuntsaye ba masu tashi sama da kuma amfaninsu da mahimmancinsu, kamar yadda muka yi a wancan makonnin da suka gabata abin da ya shafi watan kwai. To wannan mako mun yi amfani ga abin da ya shafi ainihin nama da mahimmancinsa. Kun sani nama yana ɗauke da nau'in vitamin da dama wanda suka shafi A da D da kuma H. Duk waɗannan abubuwa ne masu mahimmanci wanda ke da amfani ga jikin ɗan adam. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba da damar yadda za a saya kuma yadda za a ci. Har ma akwai inda ake cewa, malamai suke cewa ya cancanta ga kowane mai gida in yana da hali, ko bai ci naman kullum ba, a ce kwana 3, in bai samu bayan kwana 3 a ce duk juma'a, in bai samu ba a ce duk bayan wata guda. Amma ba a son a ɗebi lokaci ba a ɗan ci nama ba, domin za a rasa abubuwa da dama. Kuma da yawa akwai wanda ake cewa kasu ci naman kaza, kasu ci naman kaza. To ya kamata su tsaya su yi karatu sosai. Nama yana da fa'ida sosai ga jikin ɗan adam, musamman ga mutumin da yake ƙara tsufa, to yana buƙatar nama kuma na ƙaramar dabba. To haka mutumin da yake matashinsa kuma mai aiki da kuzari, ana buƙatar ya yi amfani da irin naman raƙumi da kuma naman shanuwa. Ƙananan kuma kamar yadda muka faɗi, da waɗanda suke masu hali, su suna iya amfani da naman ƙaramar dabba domin su kullum a cikin wadata suke. Da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa abin da muka faɗi ya zamo amfani gare mu gabaki ɗaya, amfani gare mu gabaki ɗaya, amfani gare mu gabaki.